To ku zaɓi cancanta kowaye, kar ku zaɓi jam'iyyar wawaye, ba ku zaɓi mai takun banjo ba. Najeriya ku ɗau Baba Atiku shi ya fi cancanta za ta juri ba ku tallafi. Ba ku zaɓi wanda zai yi kan fargaba. A Kano ku zo mu ɗau Abban gida gida.
Sunana Najatu Muhammad. A yau ina magana ne akan zaɓen shugaban ƙasa da za a yi nan da 'yan kwanaki kaɗan. A arewa wanda muke da su fitattu daga Atiku Abubakar sai Kwankwaso. Hakika Kwankwaso lokacin da yake gwamna a Kano, musamman second term ɗinsa da ya zo, ya yi ƙoƙari matuƙa gaya akan ilmantar da yara. Ba abin da ya ma da ya wuce wannan, musamman 'ya'yan talakawa, ya yi ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. To amma a yanzu a wannan gaɓar, shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da jam'iyyarsa kuma yana takarar shugaban ƙasa. Jam'iyyar nan tasa ba ma za ka iya haɗa ta da jam'iyyar CPC ba. In ba ku manta ba, Buhari da ya kafa jam'iyyarsa ta CPC sai da ya samu ƙuri'a miliyan 15, amma gwamnan garinsa ma bai ci ba. Me isa bai ci ba? Me isa bai samu ba? Saboda kuri'un da Jonathan yana cin zaɓe suka ci gaba da kama karyarsu, suka daɗa karya lagon NCPC. CPC gwamna ɗaya ta samu a faɗin a garinsa ma Buhari sai da aka bai samu zaɓen ba, bai ci zaɓen ba. Me isa? Saboda an yi amfani da ƙarfin tuwo. Wannan ƙarfin tuwon da aka yi amfani da shi mu aka kayar da Abba gida-gida, shi zai kuma faruwa idan kuka yadda APC ta hau mulki. Don saboda duk iya dabararka ka san cewar Kwankwaso ba zai ci zaɓen shugaban ƙasa ba. So in ka zuba wa Kwankwaso ƙuri'a ta shugaban ƙasa, kamar ka je ka zuba wa Tinubu zaɓen ƙuri'a ne. Dan ka kashe Atiku, ka raya Tinubu. Tinubu kwa yana hawa, ba ma za a yi magana inconclusive ba. Kano ku manta da zaɓen Abba gida-gida, ba za mu ci ba. Amma saboda abin da yake faruwa shine wancan karan ai da ƙarfin jami'an tsaro, police, DSS, duk haka aka yi mana rubdugu da ita INEC ɗin kanta, aka karya mu da ƙarfin tuwo. Saboda me? Saboda an ba Buhari kuri'a, Buhari ya ci amana al'umma, aka aiko mana aka karya mu a Kano. To yanzu su waɗannan jami'an mulkin da police, 'yan sanda, INEC suna ganin cewar Atiku ne ya hau ya ci, duk za su koma gindinsa. Saboda haka ba za a yi mana wannan kama karyar ba. Don me? Don suna so su ci gaba da zama akan wannan mulki a nasu tunanin abin da zai faru kenan. Saboda haka kullum ya kamata ku yi lissafi, kada mu ɓata kuri'armu, mu ba da kuri'armu inda idan Atiku ya ci, mun san cewar jami'an tsaro duk za su koma gindin Atiku. A lokacin Buhari ya zama abin da ake kira lame duck, ya zama shugaban da yake je kana yi ka, ba ma wanda yake sauraron sa. Amma in kuka bari fatinsa ta sake cin shugaban ƙasa, to ku rubuta wannan rana, Abba gida gida ba zai ci ba. Duk wani fati ma saɓanin APC ba za su ci ba. Saboda haka dole mu halkanta, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu cire son zuciyarmu, mu tsaya mu san cewar ba fa wani ba mu da kowa, ba mu da ƙarfin kowa, ba mu da dabara ta kowa sai ta Ubangiji Subhanahu wataala. Allah ko ba zai mana yanda muke so ba sai mun masa yanda yake so.
Idan ka rufe idonka ka ce ba Allah ne Allahnka ba, wani ne Allaranka, to babu ruwan Allah da kai. Dabararka sai Allah ya baka da dabararka. Mu muna roƙon Allah kar ya bamu da dabarar mu. Kuma ku gane cewar duk da ana ta ƙoƙarin ai maslaha, amma wanda ya ƙi ai maslaha, haka Allah ya ce mana a Qur'ani, duk lokacin da kuka samu rashin daidaituwa ku yi maslaha, amma duk wanda ya ƙi maslaha, in ji Allah ba in ji ni ba, Allah ya ce ku haɗu ku yaƙe shi. To saboda haka ku halkanta da biyayya ga Ubangiji ba ga mutum ba, don mutum bai isa ya yi maka komai ba, amma Allah ya baka iko. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a duk lokacin da ake ɓanna a ƙasa ku gyara da hannunku, wanda ba zai iya ba ya gyara da ko ka gyara da hannunka, amma mafi raunin imani ko ka shine wanda ya kyamaci abin a zuciyarsu. To dan me zaka kyamaci abu kana kuma da damar da zaka gyara da hannunka, ko ka gyara da hannunka ko ka gyara da bakinka, amma mafi raunin imani shine wanda ya gyara, wanda ya kyamaci abin. To kana da makamin da zaka gyara da hannunka, ita ce kuri'arka. Dan me isa zaka ɓata kuri'arka? Mu je mu dangwala wa Atiku Abubakar a sama, mu zo ƙasa in Allah ya ba Atiku Abubakar, mu zo ko yarjejeniya mai da shi akan cewar ya dafa wa Abba, Abba ya samu. Alabashi shi Kwankwaso yana da lokaci, in Allah ya ba mu lokaci. Allah Ubangiji ka ba mu nasara dan kaɗaitar zatin ka. Na gode.
To ku zaɓi cancanta kowaye, kar ku zaɓi jam'iyyar wawaye, ba ku zaɓi mai takun banjo ba. Najeriya ku ɗau Baba Atiku shi ya fi cancanta za ta juri ba ku tallafi. Ba ku zaɓi wanda zai yi kan fargaba. A Kano ku zo mu ɗau abban gida-gida.